A labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya yi Allah wadai da yunƙurin kisan tsohon shugaban Amurka Donald Trump. A kuma labaran za ku ji cewa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama ƙwayoyin da aka yi yunƙurin safararsu zuwa Amurka ta Birtaniya. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa shugabannin ƙasashen duniya sun mayar da martani da kaɗuwa kan harin da aka kai wa tsohon shugaban Amurka. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 15 ga watan Yuni shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Tinubu ya Allah wadai da yunƙurin kisan tsohon shugaban Amurka Donald Trump, wanda ke yin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican, ya tsallake rijiya da baya bayan harbe shi yana cikin jawabi a wajen yaƙin neman zaɓe a Pennsylvania, lamarin da Shugaba Tinubu ya bayyana a matsayin babban tashin hankali. Tinubu ya bi sahun sauran shugabannin duniya wajen bayyana takaici a kan harin, yana mai cewa irin wannan rikicin ba shi da mazauni a turbar dimokuraɗiyya. Shugaba Tinubu ya ce Najeriya tana tare da Amurka a wannan yanayi na alhini. A wani labarin, Shugaba Bola Tinubu ya yi wasu muhimman naɗe-naɗen muƙamai, wanda a cewar mai ba shi shawara kan kafafen yaɗa labarai Ajuri Ngelale, sabon naɗe-naɗen zai ƙara haɓaka ma'aikatu da kwamitocin gwamnati daban-daban. Muƙaman da Shugaba Tinubu ya naɗa sun haɗa da Daraktan Janar na Hukumar Samar da Aikin Yi ta Ƙasa, da Daraktan Janar na Hukumar Kula da Hidimar Ruwa ta Najeriya, da Sakataren Zartarwa kuma Kwamishina na Hukumar Raya Filayen Noma ta Ƙasa, da Sakataren Zartarwa na Asusun Kiyaye Dokokin Caca na Ƙasa, da Manajan Darakta kuma Kwamishina na Hukumar Ba da Tallafin Inshorar Jama'a ta Najeriya, da Daraktan Zartarwar Harkokin Aiki na Hukumar Ba da Tallafin Inshorar Jama'a ta Najeriya, da Daraktan Janar na Hukumar Fansho ta Ƙasa, da kuma Daraktan Janar na Hukumar Kula da Jari Hujja. Gwamnan Jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da kashi na biyu na shirin tallafawa mata, inda ya ware Naira miliyan 260 domin tallafawa mata 5,200 a faɗin ƙananan hukumomi 44 da ke jihar. An yi bikin ne a gidan gwamnatin jihar, inda Abba ya raba tsabar kuɗi har kimanin Naira 50,000 50,000 ga mata, da nufin rage wahalhalun tattalin arziki da inganta rayuwarsu. Abba ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta ke ware Naira miliyan 260 a kowane wata domin shirin, wanda wani ɓangare ne na tallafawa matasa da mata da kuma rage basussukan fansho. Ya kuma ƙarfafa mata gwiwa da su yi amfani da kuɗaɗen cikin hikima wajen inganta tattalin arzikinsu da kuma rage raɗaɗin talauci. Gwamnan ya kuma jaddada muhimmancin tsafta, musamman a wannan lokacin na damuna, don tabbatar da ingancin kiwon lafiya. Jami'an Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasar nan NDLEA sun kama wasu nau'o'in hodar Iblis da ƙwayoyi da suka haɗa da tramadol da allurar pentazone da kuma morphine sulfate da aka ɓoye a cikin takalma da tufafi da za a yi jigilarsu zuwa Amurka da Ingila da kuma Cyprus. Cikin wata sanarwa da ta fito daga ofishin kakakin hukumar, Femi Babafemi, ta bayyana nasarorin da ta samu a yaƙin da take yi da fataucin miyagun ƙwayoyi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Sanarwar ta ce jami'an hukumar sun kama kimanin gram 250 na hodar Iblis da aka ɓoye a cikin takalman da za a kai Cyprus. Sannan an samu sama da kilogiram 5 na ƙwayoyin da ke kan hanyar zuwa Amurka da Birtaniya cikin kayayyakin gida da aka yi nufin safararsu ta hanyar amfani da wasu kamfanonin jigilar kayayyaki da ke jihar Legas. Haka kuma jami'an hukumar sun kama wani nau'in tabar wiwi da ake kira mai nauyin gram 440 da aka shigo da ita daga ƙasar Canada zuwa jihar Legas. A wani sumame da hukumar ta kai a dajin Uhui da ke yankin Abudu a jihar Edo a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, jami'anta sun lalata tabar wiwi mai nauyin kilogiram sama da 5,000 a wani gona mai faɗin hekta 3,000, inda aka kama mutane huɗu. Haka zalika hukumar ta kama sama da kilogiram 2,000 na kayayyakin da ake haɗa kayan maye na Okrika a wani rumbun ajiya a garin Konduga na jihar Borno a ranar Talata, yayin da jami'an NDLEA suka gudanar da wani aikin haɗin gwiwa tare da dakarun soji da ke yankin. Sanarwar ta ƙara da cewa a ranar Laraba da ta gabata, jami'an hukumar sun kama wani mutum mai shekaru 54 da tabar wiwi mai nauyin kilogiram 47 a cikin garin Katsina. Kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na TCR. Shugabannin ƙasashen duniya sun mai da martani da kaɗuwa dangane da harin da aka kai wa Donald Trump. Firaministan Birtaniya ya ce ya yi matuƙar kaɗuwa da labarin harin. Takwaransa na Hungary, wanda ya ziyarci Mr. Trump kwanan nan, ya ce yana sanya shi addu'a, yayin da Narendra Modi na Indiya ya ce tashin hankalin ba shi da gurbi a tsarin dimokuraɗiyya.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya yi mamakin faruwar lamarin, to amma yana masa fatan samun lafiya. Shugaban Argentina ya nuna fushinsa, inda ya zargi masu sassaucin ra'ayi da rungumar ta'addanci maimakon tafarkin dimokuraɗiyya. Shugaba Biden ya ce ya yi farin ciki da jin cewa abokin hamayyarsa Donald Trump yana cikin ƙoshin lafiya. Ya bayyana haka ne a wani jawabi da ya yi wa manema labarai, inda ya Allah wadai da lamarin, yana mai bayyana shi a matsayin abin takaici. Daga baya fadar White House ta tabbatar da cewa Mr. Biden ya yi magana da Trump ta waya. Su ma tsofaffin shugabannin ƙasar biyu, Barack Obama da George Bush, sun bayyana jin daɗinsu da cewa Mr. Trump bai ji rauni sosai ba. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Mr. Trump ya ce duk da harbin da aka yi, babban taron jam'iyyar Republican na wannan makon don tabbatar da shi a matsayin ɗan takara zai gudana, kuma Mr. Trump zai halarci taron. Yanzu sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Kuna tare da Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarin wasanni, inda jiya Lahadi za mu ga yadda aka ɓarje gumi a wasan ƙarshe na Euro 2024 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ke wakiltar Spaniya da wacce take wakiltar Ingila, inda wasa ya tashi 2-1, wato Spaniya ta samu nasara akan Ingila tun a minti na 47. Williams ya zazzaga wa Ingila ƙwallo ɗaya, yayin da ita kuwa Ingila ta rama a minti na 73 ta hannun ɗan wasanta Cole Palmer. A minti na 86 Oyarzabal ya samu Ingila ya ƙara mata ƙwallo ɗaya, inda wasa ya ƙare a haka 2-1, wanda hakan ke ba wa ita Spaniya nasara da cin wannan kofi. Idan kuma muka leƙa can nahiyar Amurka, inda ake wasa na Copa America, wato wannan gasa ta ƙare bayan Argentina ta lallasa Colombia da ci ɗaya mai ban haushi. Wato Argentina ta ci ƙwallonta ne ta hannun Lautaro Martinez a minti na 112. Wannan ke nuna cewa Colombia ta yi waje, Argentina kuwa ta ɗaga kofi a wannan mataki. A bayan wannan wasa ne da aka buga tsakanin Argentina da Colombia, ɗan wasa wato Angel Di Maria na Argentina ya sanar da ritaya daga bugawa ƙasarsa ƙwallon ƙafa bayan shafe shekaru aru-aru yana mata bauta, wanda ko a baya-bayan nan ma sai da ya ci kofin duniya na shekarar 2022. Kafin nan ma ya taɓa cin irin wannan kofi na Copa America tare da Argentina. Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabiu. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin ya sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran ku ji cewa Shugaba Tinubu ya Allah wadai da yunƙurin kisan tsohon shugaban Amurka Donald Trump. A kuma labaran ku ji cewa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama ƙwayoyin da aka yi yunƙurin safarar su zuwa Amurka ta Birtaniya. Daga ƙetare, a labaran kun ji cewa shugabannin ƙasashen duniya sun mayar da martani da kaɗuwa kan harin da aka kai wa tsohon shugaban Amurka. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.